والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a yau wunin Litinin 25 ga watan Zulqa'ada, hijiriyar manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi 1442 da hijirarsa daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 5 ga watan 7 miladiya 2021, a barkar darawa a nan masallacin Alhaji Muhammadu Indimi Trust da ke cikin birnin Maiduguri a kan titin Damborot, don ci gaba da karatunmu mai albarka cikin littafin Riyadus Salihin na Abi Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi a Dimashqi. Kuma wannan darasi shine darasi na 180 daidai a cikin wannan littafi. Ɗan uwa, idan ba mance ba, satin da ya shige muna magana a cikin kitab da yake magana akan iyadatul marid, babin da ke magana akan gaida mara lafiya da raka gawa da yi wa gawa sallah, hallarar da binne ta, da kuma tsayuwa na wani gwargwado a inda bayan an binne ta a cikin kabarinta. Muka fara da babin farko da ke magana akan gaida mara lafiya. Muka yi magana akan falalar gaida mara lafiya da ladabbanta da matashiya da malamai suka yi a wannan babi da maganganunsu. Muka karanta hadisai kamar uku haka a cikin babin, amma babu laifi mu maimaita hadisin da muka tsaya a kansa. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: inna Allaha ta'ala yaqulu yawm al-qiyamah, ya ibna adama, maridtu falam ta'udni. Qala: ya rab, فكيف أعودك وأنت رب العالمين؟ قال: أما علمت أن عبدي فلانا مرض فلم تعده؟ أما علمت أنك لو عدته لوجدتني عنده؟ يا ابن آدم، استطعمتك فلم تطعمني. قال: يا رب، كيف أطعمك وأنت رب العالمين؟ قال: أما علمت أنه استطعمك عبدي فلان فلم تطعمه؟ أما علمت أنك لو أطعمته لوجدت ذلك عندي؟ يا ابن آدم، استسقيتك فلم تسقني. قال: يا رب، كيف أسقيك وأنت رب العالمين؟ قال: استسقاك عبدي فلان فلم تسقه. أما علمت أنك لو سقيته لوجدت ذلك عندي؟ رواه مسلم. Wannan hadisi har ila yau daga Abi Huraira, Allah ya masa daɗin tsira, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, wannan hadisi hadisul qudsi ne. Imamu Muslim ya fitar da wannan hadisin. Kuma a darasinmu na baya mun yi wa 'yan uwa bayani bambancin tsakanin hadisi haka da kuma alhadisul qudusi, da kuma bambancin hadisin kudusi da kuma alqur'ani. Saboda haka babu buƙatar mu sake maimaita shi. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah mai girma da buwaya ya ce, inna Allah ta'ala yaqulu yawmal qiyama, Allah mai girma da buwaya yana cewa ranar tashin alkiyama, wani irin faɗa ne? Yahtamilu an yakuna hadha alqawl ala lisani malik. Wannan maganar inna Allah ta'ala ya kulu, faɗin Allah ta iya yiwa umarni ya bayar ta harshen wani mala'ika, mala'ikan ya sanar a cikin jama'a ya faɗa, kamar yadda me ya magana da yawun shugaba in ya yi magana za a ce shugaban ƙasa ya ce, gwamna ya ce, ciyaman ya ce, alhali shi ba shi ya faɗa ba, mai magana da yawunsa ne ya faɗa, don shi idan ya faɗa kamar shi ne ya faɗa. To wannan mala'ika shi ma an wakiltar da shi, shi ne zai yi kuwa abinda Allah ya faɗa zai faɗa, bila wasiɗa, ba tare da wasiɗa ba. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce a'a, Allah ne da kansa zai faɗa, kowa da kowa zai ji. Wasu kuma malamai suka ce a'a, bil ilham, Allah zai kimsa wannan abin a cikin zuciyar kowa, wanda Allah ya so jinsu da wannan maganar, Allah zai kimsa musu wannan maganar, sai dai su ji wannan magana ta faɗo musu a cikin ransu. Wasu malamai kuma suka ce bilisanil hal, bayanin da Allah zai yi ko abin da ake zirga-zirga ko abin da za a tattauna a farfajiyar alkiyama, ɗan adam zai fahimci Allah ya faɗi wannan kalmar. Ala ayyi halin, kowace ce dai daga cikin fassarorin da malamai suka yi muka ɗauka ta iya hawa kan wannan mizanin. Allah mai girma da buwaya zai ce da ɗan adam ranar tashin alkiyama, ya bina adama, ya kai ɗan adam, marittu, ka yi rashin lafiya, falam, na yi rashin lafiya, falam ta'udni, baka gaishe ni ba. Qala, sai ɗan adam ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, kaifa a'uduka wa anta rabbil alamin, ya zan gaishe ka wa anta rabbul alamin, kai ne ubangijin talikai. Ai rashin lafiya mustahil ne, sai dai ɗan adam ɗin ma idan ya yi rashin lafiya, Allah maɗaukakin sarki shi zai ba shi lafiya. Haka ne ba? Rashin lafiya mustahil ne cikin haƙƙin Allah mai girma da buwaya. Ko Annabi Ibrahim alaihi salam cewa fa idza maritu fa huwa yashfini. Ba a danganta rashin lafiya zuwa ga Allah, ba ma shi ya rashin lafiya ba, danganta rashin lafiya ma rashin ladabi ne. Dan saboda haka to wannan kalmar idan an faɗa haka, sai ɗan adam ya ji abin ya yi masa girma, ya ce to ya Ubangiji, yaya za a ce ka yi rashin lafiya ban je na gaishe da kai ba, alhali kai ne ubangijin talakai ga baki ɗaya. Qala, sai ce, ama alimta anna abdi fulanan marida, ba kana da labari ba bawa na wane yayi rashin lafiya, falam ta'uduhu, baka je ka gaishe shi ba. Muhalli shahid anan shine bawa na kaza baya da lafiya, baka je ka gaishe shi ba. Wannan hadisin gaba ɗaya malam kawo shi a wannan babin, wannan ɓangaren shine muhallin shahid nasa, ya nuna maka falalar rashin gaida mara lafiya. Allah mai girma da buwaya har zai ce in ka je ka gaida mara lafiya, ya ce cewa ama alimta annaka law uttahu lawajadtani inda, baka da labari, baka shina bane, inda ka je ka gaishe shi lawajadtani, zaka same ni indahu, a gurinsa. Da Allah ya andalani ɗin kalmar indahu ɗin nan. Malamai suke cewa wannan yake nuna kalma ce babba, kuma gaida mara lafiya abu ne mai girma, saboda Allah ya tanadar masa lada na musamman. In ka je ka gaida mara lafiya, ka shiga cikin sijil rekod ɗin waɗanda suka gaida mara lafiya, kuma wannan ladan da za aka faɗa a wannan hadisin da kuma hadisan gaba duk zai shafe ka. Don saboda haka gaida mara lafiya abu ne mai girma. Ko malamai suka ce in ka dubi gabar nan, sauran kalmomi Allah ya ce na yi kaza, da ka je za ka samu wannan indi a wajena, indi a wajena, amma na marashin lafiya sai Allah ya ce indahu. Saboda me? Saboda girman wannan. Kenan yake nuna mana falala na gaida mara lafiya ya ɗara falalar ciyarwa, ya ɗara falalar shayarwa, ya ɗara falalar dukkan wasu ayyuka na nafila da zaka gabatar. Ciyarwa yana da girma, rashin lafiya wato shayarwa yana da girma, amma gaida mara lafiya ya fi su da girma lada da kuma wato samun matsayi a wajen Allah. Yabna Adama, ya kai ɗan adam, istat'amtuka, na nemi ciyarwarka, Falam tut'imni, baka ciyar da ni ba. Qala ya rabbi, ya Ubangiji, kaifa ut'imuka, kaifa ut'imuka, ya zan yi in ciyar da kai, wa anta rabbul alamin, alhali kai ne ubangijin talakai. Qala ama alimta annahu istat'amaka abdi fulanun falam tut'imhu, ba bawa na wane ya nemi ciyarwa ka ba ka ƙi ka ciyar da shi. Amma alimta annaka law at'amtahu lawajadta zalika indi. Ku duba duka wancan indahu, wannan kuma indi. Da za ka samu cikakken ladan na indi a wajena, amma shi wancan ɗin ladan Allah za ka riska ma a can. Wannan sai ka yi ka gama ka tafi tukuna za ka samu. Wancan kuma a wajen ma already an tana da ladan ajiye maka. Malamai suka ce wannan shine bambanci. Yabna adama, ya kai dan adam, istasqaituka, na nemi shayarwarka, falam tuskini, baka shayar da ni ba. Kala ya rab, ya ce ya Ubangiji, kaifa asqika, ya zan shayar da kai, wa anta rabbil alamin, wa anta rabbul alamin, kai ne ubangijin talakai. Kala istasqaka abdi fulan, bawa na wane ya nemi ka shayar da shi, falam tusqihi, kai shayar da shi. Amma alimta, baka da labari ne, annaka law saqaitahu, da ka ciyar da shi ko ka shayar da shi, lawajadta zalika indi, da zaka samu ladan wannan a wajena. Malamai suke cewa idan kana da rara na dukiya, kana da rara na abinci, sai mabukaci ya zo, to yi ƙoƙari ka ciyar da shi. Kana da rara na abin sha, ka sha ya kashe maka kishi, to mabukaci idan ya zo don ceton rai, yi ƙoƙari ka taimaka masa wannan. Kuma bayarwa, ciyarwa ko shayarwa ko tufatarwa, malamai suka ce daidai gwargwadon ƙarfin mutum ne. Alal musi qadaru wa alal muqtiri qadaru. Malamai suka ce bina'an ala hadha, wannan yana nuna maka na nesa kenan. Sai suka ce to kar ku kai abin ma da nesa, har cikin gida ya shafa. Allah ya ɗora maka nauyin ciyar da iyalanka da tufatar da su da kuma shayar da su. In ka ciyar da su kana da lada, in ka tufatar da su kana da lada, in ka shayar da su kana da lada. Kada maka kai wannan hadisi zuwa ga na waje na nesa, na cikin gida ma idan kai kana da lada. Sannan idan yayi ragowa ka tsallaka waje, sai ladanka ya karu, ladanka ya karu, ladanka ya karu. Haka malamai suka ce. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah ya ba mu ikon ciyarwa. Sannan malamai suka ce duk kuma abinda zai gadar maka da ladan wannan gabaki ɗaya, suka ce al-ikhlas, kai dan Allah. Yanzu ko da ka je gaida mara lafiyan, hadisan da na gaba za mu ji, lawajatta zalika, lawajatta ni indahu, ko lawajatta zalika indi, indi duka malamai suka ce in babu ikhlasi ya zama haba'an mansura. Dan Allah zai kaɗar da aikin, ya wayi gari kamar kan teburin nan ne ko kan dutse ne ka kawo garin fulawa, kuma sai hadari ya taso mai iska da guguwa, zai bar wannan garin? Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Haka Allah zai kaɗar da shi ya mai da shi babu komai. Saboda haka malamai suka ce al-ikhlas, in kayi to ana sa ran zaka dace da wannan ladan. Abu na biyu, al-mutaba'a, bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka manzon Allah ya koyar, to in ka haɗa waɗannan to shikenan. Amma saɓanin haka ka ce a ya kamata ya mu je mu gaishe shi, ai da kunya. Yanzu dan kunyan ne zaka je ko dan Allah zaka je? Duk mutanen unguwa wallahi ƴan majalisa duk sun je ba, kai baka je ba, to billahi lazi wani in ya samu sauƙi ya fito zaka ji kunya, jin kunya kuma wanda sai mutum ya ce wallahi da kunya, da kunya ya kamata in je, bari in matse, in matse in yi ƙoƙari in je. To ka matse ka je, yanzu kana da lada ko baka da lada? To kar mai gaggawan ba da hukunci ne, sai mu ce fa amruhu ila Allah. Amma dai duk yanda za a yi kai ƙoƙari ka sanya ikhlasi, kuma duk yanda za a yi kai ƙoƙari kai mutaba a kai shi dan Allah. To idan ka haɗa waɗannan cikin ayyukanka, ana sa ran dukkan wata gwagwarmaya da aka yi za ka samu lada. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, wa an Abi Musa radiyallahu an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama udul marida wa at'imul ja'i'a wa fakkul 'ani. Rawahu al-Bukhari. Al'ani al'asir. Wannan hadisi an karɓo daga Abi Musa al-Ashari, Allah ya masa daɗin tsira, kala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, udul marida, ku je ku gaida mara lafiya. Malamai suka ce wannan umarni na udul marida, qala Ibn Battal rahimahullah, yahtamilu an yakuna al-amru ala al-wujub. Yace fahimta zai iya yiwuwa wannan umarni da manzon Allah ya bar, ya ce udu al-marida, al-amru yaqtadi al-wujub. Yace wannan umarnin yana nuna wajibci. Wasu kuma malamai suka ce a'a, ko da kifaya ce, bi ma'ana wajibci ne na alkifaya. Kamar yadda idan mai jin yunwa wani ya ce da shi ya sauke, haka mara lafiya in wasu sun je sun gaisar ya faɗi akan wasu. Da a ce mu duka ne muka taru ba mu je mun gaisar ba, shine za a iya kasance mun yi laifi. Wasu daga cikin malamai kuma suke cewa a'a, babu mustahabi ne ko babu dai sunna ne ko wani abu mai kama da haka. Ala ayyi halin, manzon Allah ya ce udul marida, ku je ku gaida mara lafiya, wa at'imul ja'i'a, ku ciyar da alja'i'a mai jin yunwa. In mutum ya zo yana cikin garari, yana cikin wahala, ku ciyar da shi, domin ciyar da mai yunwa ko mayunwaci akwai lada. Allah maɗaukakin sarki na cewa au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman za maqraba au miskinan za matraba. In aka ce miskinan za matraba, shine wanda talauci yayi talauci. Allah ya kiyashe mu, Allah ya raba mu da talauci. To don saboda haka ciyar da abinci fi yaumin zai masgaba, a cikin ranar da akwai wahala, musamman lokacin da ana kunci, musamman yanzu da burabusko ya tsada, shinkafa ta yi tsada, laushi ya yi tsada, komai ya yi tsada. In ka samu ka baiwa wani abincin wata ɗaya, ka taimaka masa, ka tallaba wa rayuwarsa. Irin wannan lokaci ake nema idan kana da yalwa ka nemi aljanna a cikinsa, sai ka waye gari kana daga cikin zahaba al dusuri bil ujuri, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu. Sai dai bambancin mu da su, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Mu ko ba mu da wannan dukiya, suna rarar dukiya. Shi yasa wani malami yake cewa wanda Allah ya bashi dukiya kamar ya bashi mukullan aljanna ne, sai dai ce ban siye. Eh, a cikin irin wannan rara sai ka duba. To in kuma ka tashi taimakawa, ka iya bincika a ɓoye, ka iya ganin wani cikin kayansa ya gagu kaza kaza da kaza, amma in kai masa kyakkyawan kallo da bincike, a ƙugunsa a iya samun 200,000 ko 300,000. Wani ma ka iya ganin sa da yar jallabiya da rigarsa a wanke, bawan Allah, amma da za ka je ka bincika, da wuya ka samu ₦50 aljihunsa. Irin wayannan su ya kamata, lil fuqara alladhina menene la yasaluna nasa ilhafa. To irin wayannan mutane da la yasaluna nasa ilhafa su ya kamata a taimakawa ajin farko. Ba wanda zai zo ce ya jama'a taimaka maka, eh, shi din ma yana buƙatar taimakawa, amma a cikin waɗanda suka shiru ba sa magana nan akwai wanda ya fi shi buƙata. To ya Allah ka yassare mana, ka ba mu ikon ciyarwa. Kuma wannan shine siffa ta mutanen kirki, ciyarwa. Allah madaukakin sarki ya ce duk lokacin da kuka yanka layyarku, kuka yi hadayarku, fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir. Fakulu minha, ku ci daga layyarku da abin da kuka yanka na hadaya ko layya. Wa at'imul ba'isal faqir, ku ciyar da alba'isa wanda baya da komai, alfaqir talaka, da Allah a ciyar da shi. A wani wajen kuma Allah ya ce fakulu minha wa at'imu minha alqani'a wal mu'tar. Waye alqani'? Shine wanda za a gan shi ba zai roka ba ma ya haka, bai da shi, mai kana'a, mai dangana. To ana so a taimaka irin wannan ajin farko sama da wanda zai fito ya fara cewa da Allah ni ba da kaza, ni ba da kaza ɗin nan. Shi wanda baya magana nan shi ne ajin farko ya kamata a taimakawa. Kaga ayar ma malamai suka ce sai aka fara kawo shi alqani'a, sai kuma aka ce me? Wal mu'tar. Ai wane ne al mu'tar? Ai as-sa'il, mai tambaya, alladhi yu'ridu nafsahu 'ala an-nas, wanda zai tambaya ya bujiro da kansa ga mutane ya ce a taimaka min. Malamai suka ce shi din ma ba a ce a haramta masa ba, shi ma an ce a bashi. Amma ajin farko wane ne ya kamata a taimakawa? Shi wancan. Fa Allah ya samu dace, Allah ya ba mu ikon ciyarwa. Kuma malamai suka ce irin wannan ɓangare na ciyarwa siffa ce ta mutanen kirki. Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kaga wannan ayar ta hada abin da hadisin ma ya kawo. Wa yut'imuna ta'ama, mutanen kirki suna ciyar da abinci Ga san ransu da ikhlasi, ala hubbihi, akan sansa, san ransa, ba matsa masa akai ba, ba kuma so yake mutane su yabe shi ba. Su wa yake cire? Miskinan, miskinai, wa yatiman, da marayu, wa asira, da kuma ribatacce wajen yaƙi. Asir, malamai suka ce in aka ce asir, wanda aka ribata yana hannun abokan adawa, ka je ka kubuto shi. Malamai suka ce zai shiga ƙarƙashin asir, wanda ya ɗauki bashi aka fai shi prison aka kulle, wanda ya yi wani aiki mara kyawu, amma ya tuba, amma tun da ya je gaban alkali tubansa ba zai yi amfani ba, ya tuba tuba na gaskiya. Wani ma akwai lokacin da muka je satin da ya wuce can, masu yankan aljihu ne, a ce an kulle shi, alkali ya tura shi ko dai ya biya 2,000 ko ya wata 6 a prison. 2,000 don Allah, 2,000 ko wata 6 a prison. Kowa idan ya zo, wani ma ya ce aha, wata 2 ko zai yi ƙoƙari ya biya, sai aka ce mai yankan aljihu ne, yawan ya fita zai yanke naka ko na ɗanka ko na ƙananka, ya ce a ya fasa sai. To irin wayannan an san sun tuba tuba na gaskiya, sai a ba da wani bayan su, a ciro su, a yi musu wa'azi. Nawa ne kuma waɗansu tsautsayi ne ke faɗawa kansu. Wani kuma da gaske ne zai je ci bashi don ya kare mutuncinsa, ya kare mutuncin iyalansa, sai kasuwa ta lalace, ta wargaje. Shi mai kuɗi ko ya ce bai yarda ba, sai a kai shi kotu, alkali ya ce ka biya kuɗin ko ka je ka ci furzuna shekara kaza. To ire-iren wayannan duk malamai suka ce za su iya faɗawa ƙarƙashin wa'asira, a yanto su in an ga tubansu taubatan nasuha ne, kyakkyawan tuba ne. Allah manzo Allah ya ce udul marida wa atimul jaya wa fakkul ani, ku je ku yanto da alani wanda yake cikin hannun abokan gaba, ai al'asir kenan. Fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. Dan saboda haka yanto wuyaye, abokan adawa sun kama shi, to za a iya cire wani abu a je a yanto shi dan saboda a kyautata masa rayuwarsa. Allah ya samu dace. Hadisi mu na gaba, wa an Thawban radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن المسلم إذا عاد أخاه المسلم لم يزل في خرفة الجنة حتى يرجع. وفي رواية قيل: يا رسول الله، وما خرفة الجنة؟ قال: جناها. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo daga Thawban radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce, innal muslima, lalle mutum musulmi, idza ada akahu muslima, idan ya je ya gaida dan uwansa mara lafiya a gida ne ko a asibiti, saboda rashin lafiyar nan da ke fama da shi, wannan mai gaisuwar da ya tashi ya tafi gaisuwar daga unguwarsa a mota ne ko a keke ko a mashin ko a kafa, idza ada akahu muslim lan yazal, bai gushe ba, fi khurfatil janna, yana cikin dausayin aljanna, hatta yarja, har ya dawo. Wasu daga cikin sahabbai sai suka ce, wa fi riwaya qila ya rasula, wa ma khurfatil janna? Aka ce wannan kalma tana da ɗan nauyi, me ma'anar khurfatil janna? Kala, sai manzon Allah ya ce janaha, 'ya'yan itatuwanta. Kenan dukkan wanda ya je ya gaida mara lafiya, taka wannan da yake kamar yana cikin wani lambu ne daga cikin lambunan aljanna, yana tsinkar roman ya ci, yana tsinkar kashur ya ci, yana tsinkar wannan kayan itatuwan, yana cikin ni'ima da daɗi, haka zai je ya gaida shi. Haka nan kuma har ya dawo gidansa yana cikin wannan lambun, yana zuwa yana dawowa. Kaga wannan kenan yake nuna mana ashe gaida mara lafiya abu ne mai lada, abu ne akwai lada a cikinsa, akwai alkhairi gomayya a cikinsa. Allah ya datar da mu. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ne rawaito shi. Hadisi mu na gaba, wa an Ali radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu ma min muslimin ya'udu musliman gudwatan illa salla alaihi 70,000 malakin hatta yumsiya, wa in adahu ashiyatan illa salla alaihi 70,000 malakin hatta yusbiha, wa kana lahu harifun fil janna. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Al-harifu الثمر المخروف Ay al-mujtama ko al-mujtaba. Wannan hadisi an karbo daga Aliyun, Allah ya masa daɗin tsira. Qala, ya ce samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi na cewa ma min muslimin, babu wani mutum musulmi da ya'udu musliman, da zai je ya gaida dan uwansa musulmi. Amma duk hadisan nan ana cewa musliman, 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 me yasa? A kenan kafiri idan ya je yayi gaisuwa ba zai samu lada ba? Malamai suka ce ai dama asas na samun lada musulunci ko imani. Sannan kuma ko kana musulmi kana da imani ɗin in sallama. Sannan ko dole a samu al-ikhlas, al-ikhlas wal mutaba'a. Shi yasa yake cewa musliman, musliman. To musulmi kuma ana masa tsammanin zai bi manzon Allah kuma zai yi ikhlasi cikin aikinsa. To babu wani mutum musulmi da ya'udu musliman, zai je ya gaida dan uwansa musulmi gudu watan da safe ne. Malamai suka ce mu sake tsaya a nan ne. Ya ce akhahu musliman, dan uwansa musulmi. Kenan wanda ba musulmi in ka je ka gaishe shi baka da lada? Mafhumul mukhalafan haka ne. Amma malamai suka ce akwai hadisan da za su fitar da bayani a gaba kaɗan, ko da ba musulmi ba ne, kai musulmi idan ka je ka gaishe shi da niyyar da'awa, da niyyar sadar da zumunta, da niyyar kasancewarsa wal mu'allafatu qulubu, to wannan ana sa ran kana da wannan cikakken lada ko da ba musulmi ba ne, da niyyar bijirar masa musulunci, da niyyar kyakkyawan nuna kyakkyawan halaye da ɗabi'u na musulunci. Ta iya yiwa ‘yan uwansa duka wanda ba musulmai ba a nan suna nan zaune, kai musulmi ka taka ka je kai masa addu'a na alkhairi, ka ɗauki wani ɓangaren kuɗi ka bashi, kaga wajensa akwai zafi, ka ce yaya kuka bashi mara lafiya haka cikin wannan yanayi? Sai ka cire kuɗi ka ce a je a siyo fanka da rechargeable maza maza a kawo a haɗa a jona masa. Suka ce kai, Jacob ne ya je ya siyo, Christopher ne ko wanda yake kwancan, kai ko Muhammadu kai wannan aiki. Ta iya yiwa kyakkyawan mu'amala ka yi jasu, haka ne ba? Ce ka a ce duk musulmai duka ba haka suke ba, a ce halin nasu kaza da kaza. Kai ko ka iya samun dama ka ce a dama ai wancan halin ba musulunci ne ya koyar ba. Wataƙila akwai wanda suka bashi bashi spare part nasu ya karɓa ya gudu na 250,000, makanike ne kuma ya bar garin. Ku yi haƙuri fa akwai makanike, ba zagin makanike ba, misali nake bayarwa. Kaga wancan yayi musu mummunar mu'amala, kaga kai ka samu hanyar da'awa da zaka nuna musu abu mai kyau. To Allah ya sa mu dace. Sai ya sa malamai suka ce ma min muslimin ya'udu musliman gudwatan, da safe. In aka ce gudwa shine safiya. In ka je ka gaida mutum musulmi da safe, to wannan mutum ba zai guce ba illa salla alaihi 70,000 malakin, sai mala'iku 70,000, 70,000 malikin, mala'ika 70,000 za su yi maka addu'a hatta yumsi, har giyan mayar. Safen nan ana buɗewa 8 to 10, ana ba da dama a je a gaida mara lafiya a nan tsakanin kaje, to har zuwa yamma mala'iku suna taimaka addu'a na alkhairi saboda gaida mara lafiya da kai. A cikin kenan inda mun fahimci falala wannan hadisi, da kullum za mu je mu rinka gaida mara lafiya. Wa in adahu ashiyatan, in kuma da yamma ne, ana budewa 6 to 8 shi ma na yamma, haka ne ba? Wani lokaci har 9, 10 ma ana zuwa kafin a kori mutane. To idan ka je ka gaishe shi, illa salla alaihi 70,000 malakin, sai mala'ika 70,000 sun yi maka addu'a hatta yusbiha, har gari ya waye. Inda yamma kai cikin daren nan kawai cikin addu'ar mala'iku kake. Ashe kenan ko da rai zai yi halinsa a nan tsakanin, ashe kenan kai ka samu alherin duniya da lahira. Wanda mala'ika yake masa addu'a ta alkhairi, haka kaga ya dace. Wa kana lahu kharifun fil janna, kuma yana da alkharif fil janna, ƴaƴan itatuwa wato kayan marmari. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, ya ce hadisi ne hasan. Al harifu thamarun al ma'ruf, ƴaƴan itatuwa waɗanda aka ɗebo, bi ma'ana wanda ya je gaida mara lafiya da safe, wannan hadisi yana goyon bayan hadisin baya ne, kamar kana cikin dausayin aljanna ne ka je ka dawo. Inda yamma ne, kamar kana cikin dausayin aljanna ne ka je ka dawo. Sannan ko ga mala'iku 70,000 suna taimaka addu'a. Imam Al-Uthaymin ya ce wannan hadisi, Imam Al-Albani da kansa ma ya inganta wannan hadisi. Bai ma tsaya a nan, Imam Turmuzi ya ce al-hadisu hasan, amma malamai suka bi diddigi suka ce nan ma Na'am, wannan hadisi yana da darajar masiha, za a kai shi can sama, ya mafi darajar hasan ɗin kaɗan. Sai dai akwai ta cewa akwai wasu ruwayoyin da suke cewa sannan ko mala'iku za su yi masa istighfari. Ya ce to, Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya ce kalmar da ake cewa mala'iku za su yi masa istighfari fihi nazar, akwai abin dube a cikin ruwayar bata zo ba, ko muhaqqiqun daga cikin malamai ba su tabbatar ba. Haka ya kawo. Uthaymin ma kuma ya kawo wannan bayani a cikin littafinsa. Ƴan uwa, kun iya komawa ku ga abin da malamai suka faɗa ƙarƙashin nan. Allah ya sa mu dace. Hadisi mu na gaba, wa an Anas radiyallahu anhu qala kana gulamun yahudi yakhdumu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam famarida فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يعوده فقعد عند رأسه فقال له أسلم، فنظر إلى أبيه وهو عنده قال أطع أبا القاسم، فأسلم. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم يقول وهو يقول الحمد لله الذي أنقذه من النار. رواه البخاري. Wannan hadisi daga Anas dan Maliku, Allah ya masa daɗin tsira, kala ya ce kana gulamun yahudiyun, akwai wani yaro ba yahude, yaro ne ba yahude, kana yakhdumu an-nabiyya sallallahu, haka ne ba, yakhdumu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, yana yin hidima a gidan manzon Allah, tsira da amincin Allah sabata gare shi. Kafin mu wuce, mu dan tsaya mu dan yi bayani kaɗan mu wuce. Wannan yaron ba yahude ne kuma yana yin hidima a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kenan ya halatta mutum ya ɗauki mai aikin gida, kukun gidansa har ne, mai wankin gidansa har ne, direban gidansa har ne, ko da yake ba sa son kalmar arne ne. Wannan tuntuɓan harshe ne, ma a yi man haƙuri. Ya ɗauka wanda ba musulmi ba, bari in gyara, akwai diplomatic language, haka ne ba, bari in gyara. Ya halatta mutum ya ɗauki direban gidansa wanda ba musulmi ba, kukun gidansa wanda ba musulmi ba? A wajen aiki a ofis wata rana ta wace, kai ka dubo na arna, sai wuf wani ya tashi ya ce dai malam wace su arne arne. Zan ce ala Allah kai haƙuri, ta kai haƙuri. Sai na dan gyara, ina ji ana gane ce tunda suna da addini ba sa so a ce da su arne, suna so a ce da su wanda ba musulmi ba. To mun gyara insha Allah, tuntuban harshe ne, Allah ya samu dace. To ya halatta mutum ya ɗauki wanda ba musulmi ba a cikin wayannan ayyukan gabaki ɗaya? In ka ce eh, ina dalili? In ka ce a'a, ga dalili karara a gabanmu. Akwai wani yaro kuma ba yahude yana hidima a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uwarsa da ubansa suna nan kuma. Malamai suke cewa na'am, za ka iya ɗaukar mutumin da yake ba musulmi ba, ba yahude ne ko ba nasare ko mai wani addini daban, amma sharadin in umina min ulfitna, in an amuntu cewa ba zai fitini mutum ba, in an aminci cewa ba zai ci amanar mutum ba, ba zai yi khiyana ba, to duk an amintu da wannan, sannan ba zai kawo wani matsala a addinin mutum ba, sannan ba zai ɗauki asirin mutum ya fita da shi waje ba, to ka iya ɗaukansa a zaman direba, a zaman mai wanke-wanke, a zaman mai shara, a zaman mai aiki, a zaman kowane irin mutum ne. Amma sharaɗi shine kar ya ci amana, ya zama mai riƙon amana. Kuma a iya samu daga cikin waɗanda ba musulmai ba riƙon amana su har yafi na musulmi. Shi yasa za a ga da yawa daga cikin wasu mutanen mu yaran gida ko yaran ɗaki ma ba sa so su ɗauki musulmi. Da ka ɗauki mutum musulmi da hularsa da komai da komai, kwana biyu kwana uku in ya ci shinkafa da kaza shi ma ya ƙoshi, zai ci amanar ka. Amma wanda ba shi wancan ɗin ba, ko ya ci shinkafa ya ƙoshi, har yanzu yana nan yana kimanta ka, yana darajanta ka, ba zai yadda a haɗa baki da shi a ci amanar ka ba, ba zai yadda shi da kansa ya ci amanar ka ba. To kaga wannan irin wancan hali da ɗabi'a mu musulmai ya kamata mu ɗauka, amma yanzu mun bar wannan ɗabi'a zuwa ga waɗansu waɗanda ba musulmai ba. To kuma wannan gaskiya abincin mutunci ne, ko kuwa an ce abu ne wanda bai dace ga mutum musulmi ya aiwatar da irin wayannan abubuwa ba. Allah ya rufa mana asiri. Dan saboda haka malamai suka ce idan akwai mutum musulmi, to in direba ne ga musulmi ga wanda ba musulmi ba, to ya kamata ka ɗauki musulmi. An kuku ne ga musulmi ga wanda ba musulmi ba, ya kamata ka ɗauki musulmi a babin aulawiyat, a babin dacewa da ya kamata.
Amma idan ya gagara an rasa fa, ko kuwa an kawo wannan ga musulmi ne akwai sallah, wannan musulmi ne baya, ba musulmi ba ne baya yin sallah, amma cin amanar su, riƙe amanar su daban ne, wannan yana cin amana, wannan baya cin amana, ka sare da wancan ka ɗauki wannan. Ina ji an gane. Duk wayannan malamai sun yi bayani, Allah ya sa mu dace. Sannan kuma wannan abun kunya ne gare mu, mu musulmai, ya kamata mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'unmu. Dukkan wanda ya ja ka zuwa ga inuwa ko ya maka wani alheri, to kar ka zama kaza, ki ci ki goge bakin ki ki mance, kar mu zama haka. Wanda ba musulmi ba suna da wannan amana. Akwai riƙe ubangida, akwai riƙe mai gida, akwai kyautata masa. Amma yanzu kai ma da kana yin kauri ka ce hab da ba barazana ne ni ya yanzu na ma fice experience ɗin aikin. Yanzu ya gani shi ƙoƙarin ture mai gidan nasa yake. Haka ne ba? Sai ya gani shi da mai gidan nasa sun zo sun harɗe faɗa, ana ta bugawa, ana ta bugawa. Rana da mai gidan ya samu dai ƙyar ya tunkuɗe shi ya zauna, ya ce subhanallahi, ashe Musa ne ya ture. To ga Ibrahim can sai ya ture Ibrahim ɗin ma, ga Muhammadu sai ya ture, yana waiwaya ga Abubakar sai ya ture. Nan da ɗan lokaci kaɗan sai ya kasance Jacob da Christopher da su Ungozi duk sun zagaye shi. Sai ji yana samun rahatul bal, nutsuwa. Kuma an ka bincika daga mun zauna, ai wallahi oga ba mara kirki ne ai, duk ya tara arna ya zagaye su. To ku ko musulmi me kuka yi masa? Haka ne ko ba haka ba? Wallahi ba da kirki ai, yana kaza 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 kaza. Kuma rashin kirkin yana gindin mu, yana tare da mu. To ya kamata mu gyara irin wannan halaye, Allah ya sa mu dace. Fa mariza, sai ya rashin lafiya, fa atahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya'udu, sai manzon Allah ya zo gaishe shi. Wannan gabar ma tana nuna mana ashe mutum ko da ba musulmi ba, kai musulmi zaka iya zuwa ka gaishe shi. Fiqihu na farko kenan. Fiqihu na biyu, babba zai iya zuwa ya gaida ƙarami. Kun ga wannan yaro ne, amma manzon Allah ba ma abokansa ya tura ba, ba sahabbai ya tura ba, shi da kansa ya taka ya je. Wani ne mutum haka gama gari, shugaban ƙasar su kutum ya tako ya zo ya gaishe shi. Ai ka san akwai girma cikin wannan harkar. Dan saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka ya je. Saboda haka a babin gaida mara lafiya harka ce ta lada. Karka ce kai babba ne bari in tura yara su je su dawo. A'a, aikin lada ne kace. Shine fiqhun da muke so mu tsinta a nan. Kada ka ce a'a to ai yaro ne ƙarami ko ban je ba babu komai, hajiya in kin je kin gaishe su shikenan. A'a, hajiyan ma ta je ita ma ladan ta, kai ma ka je kai ma ladan ka ne. Allah ya sa mu dace. Dan makocin ku ne bai da lafiya an riƙe shi, ka ce a'a to gashi nan ga 5,000 nan, in kin je kin gaishe su shikenan. Eh, yana da kyau ka bata 5,000 ɗin ta kai ta je ta gaishe su, kana da wani ɓangaren lada nata da naka, amma zai yiwu kai ma in ka tashi in zai yiwu ka biya ka gaishe su, ko baka aje komai ba in ka je ka gaishe su kana cikin lada. Allah ya sa mu dace. Fa qa'ada inda ra'sihi, sai manzon Allah ya je ya zauna inda kansa yake. Wasu daga cikin malaman sharha suka ce yana daga cikin sunna idan ka je ka gaida mara lafiya ka iya zama kusa da inda kansa yake. Yana kan gado ne akwai kujera, to sai ka zauna kujera daidai wajen ariyar kansa dan ya kasance kana dab da shi. In ma yana kwance ne zai iya kallon ka, in ma yana magana za ku iya tattaunawa kuna magana da shi. Sannan bayan nan me ya kamata kai masa? Hadisan gaba su kuwa za su gaya mana. Ka ɗora hannu a jikinsa, ka ɗawa jikinsa, ka tambaye shi halinsa, ka yi masa kaza. To hadisan gaba su kuwa za su karantar da mu wannan. Shi wannan ɓangaren kawai yana nuna mana kaifiyar in ka je in zai yiwu ka zauna inda yake, ba wai kana zaune can wajajen ƙafafuwansa ko kana can baya ba, kana magana yana jin muryarka kuma yana son tattaunawa da kai, yana jin abokinsa ne ko maƙotansa ne ko mai gidansa ne a wajen aiki ko babansa ko wato wani babbansa ne dai haka, yana jin muryarka daga nesa yana ƙoƙarin tasowa. To wannan ba haka ya kamata kai ba, ana so ka zauna dab kusa da shi don ya samu sauƙi wajen ganinka. Faƙala lahu, manzon Allah yana zama sai ya ce da ce aslim, kai ɗan yaro ka musulunta mana. Malamai suka ce manzon Allah kowane gaba baya barin dama da ya samu na da'awa. Gara mara lafiya ma ya je amma da'awa yake yi. Kai kuma ka je gaida mara lafiya abokinka ne, kana ga ai wani labari ya barka, Barcelona da Madrid abin da suka yi. Subhanallahi, ai bai kamata ka kawo wannan labarin ba. Kai aljanna ya kamata ka nuna masa, amma ka zo ka kawo masa Allahu wasa. To Allah ya rufa mana asiri. Ko ka ce da shi babana sai ka tashi akwai bayani. Ce Allah ko ya ce mene ne? Ce ka dai kawai ka bari.
Akwai bayani. Shi ko ya san abokin cin mushe ne kai. Kaga wani abu ba sai mun fassara ba gaba ki ɗaya. Za ku iya fassara sauran abubuwan. Allah ya rufa mana asiri. To in ka je wajen mara lafiya, kar ka gaya masa irin wayannan kalmomi. Ko zan Allah ne cewa aslim, ka musulunta. Yaron kuma fa nazara ila abihi wa huwa inda, sai ya kalli babansa, babansa yana zaune a wajen. Malamai suka ce kallon babansa da yayi ka annahu yastashiruhu, kamar yana neman shawara ne wajen babansa. Kallon da ya masa ba wato me kace baban, amsa kiran mutumin nan ne, kamar haka ne. Faƙala, sai babansa ya fahimci abin da shi ɗan nasa yake nema. Wannan ma malamai sun fitar da gaba, suke cewa idan ka je kana jinya mara lafiya, ka yi ƙoƙari ka rinka fahimtar halin da mara lafiya yake ciki, ba sai ya buɗe baki ina neman kaza ba. In ka gan shi yana motsi, sai waje kaza ne yake maka kai, ina ne mai kai wa ciwo, kana tambayar sa nan ne can ne, har ka je ka samu inda yake damun nasa. Amma kawai kana ganin sa kana waje kana kallon sa, sai ka juya kai, ce to ai ba yana da baki ba ya yi magana. A'a, ba haka ya kamata kai ba. Malamai suka ce wannan yaron ya kalli babansa, ishara ne yake gaya masa, bai buɗe baki ya yi magana ba. Aka ce to mara lafiya don saboda tsabar rashin lafiya na damunsa, ya iya yana da wasu bukatu, ya iya maka ishara. Ana so ka zama mai kaifin ƙwaƙwalwa, mai kaifin hankali, ka rinka lura da shi, ka ga me yake so, ka ga me baya so ta idansa. Idan har ka fahimta ma, in mutane da yawa sun zo baya so, zaka iya ganewa. Ka iya yarawa mutanen ta ƙarƙashin ƙasa, ku ce to shikenan, yanzu muna sa ran likita zai zo, akwai magungunan da za a ba shi, lokaci yayi. Sai mutane su ta yi addu'a, sai a tafi. Ka fahimta yanda yake kallon ka ya nuna yana da wata buƙata. Amma mara lafiya yana nan, kai baka damu da shi ba. Wasu kuma har ihu ma suke mara lafiya, kan ya da rai kuta suwana, haka zaka ji wasu suna cewa. Kaga wannan bai dace ba. Kai wannan kai baka da daɗin sha'ani, ya za mu yi da kai? To wannan bai dace ba. Mara lafiya ba a yi masa haka, lallaɓarsa ake, binsa ake a hankali. Allah ya sa mu dace. Wannan je ita ce gaba da malamai suka ɗauka. Faƙala, sai baban ya ce da shi, ati Abal Qasim, ɗana, yi wa baban Qasimu biyayya. Daga cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ba Alqasimu. Ita shi Alqasimu waye mamarsa? Na Khadija ko? To malam yaya Alqasim ya Khadija ce ta haife shi? Haka ne, Khadija, Alqasim da kuma wa? Abdallah. Shi kuma Ibrahimu kuma ba waye mamarsa? Mariyatul Qibtiyya. Sauran matan kuma gabaki ɗaya daga Nana Khadija suke. Allah ya sa mu dace. Ka yi daidai, ka dace, Allah ya saka da alheri. Ya ce ati Abul Qasim fa aslama, sai yaron ya musulunta. Fa kharaja nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya fita, wa huwa yaqulu, yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. A wata ruwayar kuma alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar. Godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya tseratar da shi sakamako na ko da dalili na daga wutar jahannama. Amma wannan ruwayar alhamdulillahi alladhi, godiya ta tabbata ga Ubangijin da anqadhahu, ya yantar da shi wannan yaron, minan nari, daga wuta. Rawahul Bukhari, Imam Bukhari ne rawaito wannan hadisi. Kaga wannan hadisin a taƙaice yana nuna mana falalar gaida mara lafiya. Hadisi ne ingantacce tunda Imam Bukhari ne rawaito, babu zancen tattaunawa akai. Kuma ɗan fiƙihun da malamai suka yi bayani duk mun tsinta akan hanya mun tafi. Saboda haka gaida mara lafiya abu ne mai falala, abu ne wanda yake yana da kyau. In kana da dama ka je, wai ba dan za a zage ka ba, ba dan kayi abun kunya ba, a'a, dan dacewa da lada ya kamata ka je. Yana ji an gane. Don saboda haka yan uwa, muna ba da shawara a tsaftace harshe. Wani ba da lafiya, wallahi ban je ba, kai abin da kunya fa, wallahi ni har na ji kunya, an sallame shi yana gida. A'a, eh, da kunya, amma ka taka ka je din, kar ka gina kunya din dalilinsa za ka je. A'a, da ikhlasi da neman lada za ka je. Allah ya samu dace. Babun babi na gaba yana magana akan ma yud'a bihi lil maridi, irin addu'a da ya kamata a yi wa mara lafiya. Yanzu kun ji babin farko, gaida mara lafiyan. To yanzu na je wajen mara lafiyan na gaishe shi. In na je haka hannu rabbana zan je kuma hannu rabbana zan fito? A'a, in na je ya kamata akwai addu'a da ya kamata in yi. In ina da damar taimaka musu da madi, wani abu na kuɗi, Ko wani abinci ko abin sha ko wani abin buƙata in taimaka musu. Amma wannan addu'ar da za a yi wajen gaida mara lafiya shi ya fi taimako na farin kuɗi din ma. Hadisi na farko, an Aisha radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana idza ishtaka al-insanu ash-shay'a minhu aw kanat bihi qarhatun aw jurhun قال النبي صلى الله عليه وسلم بأسبوعه هكذا. ووضع سفيان بن عيينة الراوي سبابته بالأرض ثم رفعها وقال: بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى به سقيمنا بإذن ربنا. متفق عليه. In ka je gaida mara lafiya, wannan hadisi Ummina Aisha ta rawaito shi, tace lalle manzo tsira da amincin Allah sabata gare shi kana idhashtakal insanu, ya kasance daga cikin ɗabi'arsa. Dama a darussan baya tun lokacin da muna karatun Bulugul Maram, in buku mance ba, muka ce a hadisai idan kana ta zo tufidu dawamu wal istimrar. Haka malamai suka ce tana gadar da addawam, dawama da kuma al istimrar. Manzon Allah ya ci gaba da yin wannan abu. To kana idza ishtakal insanu ash-shay'a minhu, idan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi wani ya kawo masa kukan rashin lafiya na wani ɓangare na jikinsa, aw kanat bihi qarhatun bi fatihil qafi, in kaga dama zaka ce qarha, wannan ruwayar bi fatihil qafi ta zo, amma malaman lugha suka ce za a iya karanta shi bi dammil qafi, qurha, haka ne ba? Qarha ko qurha, kowanne ka karanta malaman lugha suka ce yayi, amma hadisin ya zo da bi fatahi qarha, aw kanat bihi qarha, ko ya kasance yana da kurji maruru, aw jurhun, ko yana da rauni na sara ko na suka ko na harbi. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, qala bi ma'ana a nan fa'ala an-nabiyyu, sai manzon Allah ya aikata. Qala a nan na fa'ala ne. Bi usbu'ihi hakaza, sai manzon Allah ya yi haka da ɗan yatsansa. Aka ce wannan shine usbu, ɗan yatsansa manuniya. Wa wada'a Sufyanu Sauri ibn Uyayna, Sufyanu Sauri ibn Uyayna sai aka ga ya daga ɗan yatsansa ya nuna, shine arrawi, marawaicin hadisin Sufyanu Sauri, shine yana karantar da almajiransa ya musu bayanin hadisin yadda yake. Aka ce to ya manzon Allah yake? Sai ya ce to ku kalle ni da kyau ku ga yadda manzon Allah yake. Sai ya daga, wa wada'a sababatahu bil ardi, sai ya wannan manuniyar nasa sai ya dora ta a ƙasa, thumma rafa'aha, sannan ya daga ta, wa qala, sai ce bismillah, da sunan Allah, turbatu ardina, ƙasar ƙasar mu, biriqati ba'dina, da kuma tofin wani ɓangare daga cikin mu, yashfi bihi saqimuna, ko yushfa bihi saqimuna, za a warkar sakamakon wannan addu'ar saqimuna, mara lafiyar mu, bi izni rabbina, da kuma izinin Ubangijinmu. Rawahul Bukhari. Malamai suka ce wannan hadisi me yake koyarwa? Sufyan ibn Uyayna yake cewa idan aka kama da lafiya rauni ko kurji, sai manzon Allah ya karanta wannan addu'ar, ya yi tofi a tofa a kan ɗan yatsansa. In ya tofa a kan ɗan yatsansa sai ya dangwala ƙasa. In ya dangwala a ƙasa sai ya goga jikin mara lafiyan inda yake masa ciwo. In ciwon kai ne ya goga a kai, in ciwon baya ne ya goga a baya, in ciwon ciki ne ya goga a ciki, in kunne ne ya goga a kunne, in ido ne ya goga a kan ido. Sai ya ce bismillahi, da sunan Allah, turbatu ardina, da ƙasar ƙasarmu, biriqati ba'dina, ba'dina abin da yake nufi yawun shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yushfa, kuma Allah zai warkar bihi, da wannan addu'ar, saqimuna, mara lafiyarmu ko saqimuna, bi iznin rabbina, da izinin Ubangijinmu. To sai malamai suka ta bayani, suka ce wannan ƙasar waya ake nufi? Ya suka ce na'am, lalle tofi yana da tasiri, tofi yana da tasiri, sannan ƙasar da mutum ya rayu a wajen yana da tasiri. Haka malamai suka rubuta. Ƙasar da kake raye a wajenta tana da tasiri, tofi yana da tasiri. Shi yasa ma za ka ji wasu daga cikin dattijai magabata suke cewa idan mutum zai yi tafiya ko zai tafi wani waje, ya ebi ƙasar da take ƙasarsa.
In an kawo masa ruwa na wata ƙasa da ba ƙasar da yake ba, in ya sha sai ya ga mutum ruwan baya jin daɗi, ƙuraje za su feso a jikinsa, ko ya sa shi masassara, ko ya sanya shi gudawa. To ƙasar da kake ta ƙasarku, ƙasar garinku, ƙasar eriyanku, in ka ɗan zuba wannan ƙasar kaɗan a cikin ruwan ka sha, to ita wannan ƙasar tana da wani sanadarin da jikinka yake buƙata. Wannan ƙasar da kake rayuwa da ita zai ruguzar da sanadarin da waccan ƙasar ya fi ƙarfin sanadarin jikinka, sai ya yi daidai da sanadarin da yake ƙasarka. In ka sha sai ka samu ƙoshin lafiya. Ina ji an gane. Sakamakon wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta addu'a, sai ya taɓa ƙasa. Ƙasa yana da tasiri gwargwadon inda mutum yake rayuwa. Wasu malamai ko suka ce a'a, hikayar halittar ɗan adam ne Allah ya kawo a nan. Dan kakanmu annabi Adam da me aka halicce shi? Da ƙasa. Sannan mu ko zuriyarsu aka halicce mu da me? Ɗigon mani. Wannan tofin kamar ma'anar ɗigon mani ne. Wannan ƙasar kamar ƙasar asalin ƙasar kakanmu annabi Adam ne. To ya Allah na tafa'al, muna neman agaji da addu'a. Ɗan adam da ka halicce shi asalin babansa kakansa da wannan ƙasar, shi kuma da shi da sauran zuriyarsu da ɗigon mani, muna neman agaji ya Allah ka bashi lafiya, sai ka goga wajen. Kuma hadisin ingantacce ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi. Don saboda haka wannan hadisin yana buƙatar dogon bayani da kuma ƙarin ciki. Yanzu dai mun ɗan kawo wani abu kaɗan, amma gashi an nuna mun lokaci yayi, sai mu haƙuri mu dasa aya a nan. Darasin gobe idan Allah ya kama da rai lafiya za mu tashi akan wani hadisi mu maimaita, sai mu fitar da wasu 'yan fa'idoji da malamai suka kawo. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka da kuskure Allah ya gafarta mana. Al'azan.